وأمل. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا مؤطي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da yammacin 24 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wacce ta daidai da 13 ga watan March shekara ta 2000, wacce ta daidai da 16 ga watan March shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan masallaci na Masjidil Umma don ci gaba da gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda ke kan titin Yaro Gamba Street a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yobe mu ta Najeriya. A wannan karatu a cikin jerin karatun wannan littafi shine zama na 24 a wannan farfajiya mai tarin albarka. Muna cikin fasalin da yake mana bayani akan kiran sallah da kuma tsare-tsarensa wanda shari'a ta tabbatar. Yau za mu tashi a feji na 76, inda malam yake cewa: wala ya juzu an yu'azzina li salatin min salawati al-khamsi hatta al-jum'ati qabla waqtiha illa salata subhi, fa innahu yustahabbu an yu'azzana laha fi thuluthi al-akhir min al-layl qabla tulu'i al-fajr, ثم يؤذن لها ثانيا عند دخول الوقت. ويستحب للمنفرد إذا كان مسافرا أن يؤذن لحديث أبي سعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce mana: wala ya juzu, bai halatta ba, an yu'azzana li salatin min salawati al-khams, ay kiran sallah ga wata sallah daga salloli biyar, hattal juma'ati, har ma sallar juma'a, qabla waqtiha, kafin lokacinta. Wato ba wata sallah da ya halatta a mata kiran sallah da ɗaya daga cikin wannan salloli biyar. Ba wata sallah da ya halatta a yi mata kiran sallah. Shi malam ya ce har ma juma'a ba za a mata kiran sallah ba kafin shiga lokacinta. Kusan shi a cikin mazhaba ta Malikiya, kowa daga cikin malamai yana gina fahimtarsa ne akan fahimtar a Imam Malik, Imamu Darul Hijira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda kai tsaye Imam Malik shi kuma yana gina fahimtarsa ne akan fahimtar malamansa almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana gina fahimtarsa akan fahimtar malamansa, su kuma malamansa suna ginawa akan fahimtar malamansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran sallah da ake wa sallah ta juma'a, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rayi, sallar juma'a kiran sallah ɗaya ake mata. Sai da Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓi kalifanci, kiran sallar juma'a kiran sallah ɗaya ake mata. Sai da Umar, Allah ya ƙara masa yarda, Ya karɓi kalifanci, sallar Juma'a kiran sallah ɗaya ake mata. Lokacin da Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓi kalifanci a zamaninsa, sai ya zauna da sahabban da yake tare da su, ya shawarce su akan cewa ya kamata a san cewa wannan zamanin ya saba da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin kalifofi na baya. Mutane suna yin sakaci a game da zuwansu masallacin Juma'a, suna yin jinkiri ƙwarai. Da yawan mutane za ka ga sai an yi sallah kaga ba su samu sallah. Da yawan mutane kuma za a iya a yi sallah su samu raka'a ɗaya. Ma'ana dai mutane ba sa ba da hankalin zuwa da wurwuri cikin sallah, face sai sun yi jinkiri. Duba da wannan tsari, sai ya zama shi sai na Usman, Allah ya ƙara masa yarda, yake ga cewa ya kamata a dinga yin kiran sallah biyu a sallar Juma'a. Akwai kiran sallah na faɗakar da mutane wanda ake yin sa ƙarfe 12 da ɗori, na faɗakar da mutane cewa yau ne Juma'a kuma an jima kaɗan za a yi sallar Juma'a. Shi ne za ku ji Hausawa suna cewa wai kiran wanka, kiran wanka. Da irin wannan ana yin sa. Idan aka yi shi a daidai wannan lokaci, shi kenan sai a zo a yi sallah. Bayan an yi kiran sallar Juma'a, kiran sallar wanka, a bayan an yi kiran sallar wanka, daga baya kuma a daidai lokacin da ya zama za a yi sallah, ma'ana liman ya zo, ta daidai wannan lokaci kuma sai a sake yin kiran sallah. Wannan kiran sallah na biyu, sai na Usman da ke cikin Bani Umayya shi ya fara da wannan kiran sallah, kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar shi da wannan kiran sallah ake. Don haka wannan fahimta ce ta Sayyidina Usman. A daga baya ana tafiya ana tafiya, mutane sun yi riko da wannan fahimta, sai aka samu wasu daga cikin malamai suka rabu biyu, suka ce ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, ba a yi a zamaninsa ba, shikenan ba za a yi. To don haka shi mawallafin wannan littafi da ke hannunmu yana daga cikin wanda suke ganin cewa ba za a yi batun da ba a yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye ba, to ba za a yi ba. Ya yi riko da fahimtar malamai waɗanda ke ganin cewa kiran sallah wannan na biyu da aka ce za a dinga yi, tunda ba a yi Annabi ya tabbatar ba, ba za a yi. Wasu daga cikin masallacanmu kuma, kun ce majoratin masallacanmu, sai suke ganin cewa ai tunda Sayyidina Usman sahabi ne kuma yana cikin gaggagaggan sahabbai wadda Allah a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Sayyidina Usman yana daga cikin wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai koyi da sunnarsa Kuma a yi koyi da sunnar kalifofinsa wanda suka zama shiryayyu. Don haka waɗannan malaman da suke ga fahimtar Sayyidina Usman tana kan tsari a gurinsu, sai suka ce to za a yi sallah, idan za a yi sallah za a yi mata kiran sallah biyu kamar yadda Sayyidina Usman yake. Don haka su za ka samu irin masu wannan fahimta masallatansu ana masu kiran sallah biyu. Waɗanda kuma suke ganin saɓanin haka sai suke ga cewa ba za a yi ba, kasancewar ba a yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To malam ma yana daga cikin masu wannan fahimta, ya ce hattal jumu'ati, har ma sallar juma'a ba za a mata kiran sallah ba kafin shigar lokacinta, qabla waqtiha, kafin shigar lokacinta, illa salata subhi, sai dai sallar asuba. Ita kam fa innahu yustahabbu, ita mustahabbi ne an yu'azzana laha, ay mata kiran sallah fi sudus al-akhir min al-layli, a ɗaya bisa shidan dare na ƙarshe. Ma'ana a da zai yiwu son samu a yi mata kiran sallah, ba ma da zai yiwu ba, kiran sallah gare ta na yi a sulusun dare an same shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita asuba cikin dare za a tashi a yi mata kiran sallah lokacin da dare yake ƙoƙarin ƙarewa, sannan kuma idan aka zo dab da za a sallace ta sai kuma a sake yin kiran sallah. Wannan kan babu saɓani a ciki, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ake yi a cikin rayuwarsa. Don haka a daidai irin wannan gaba za mu ga cewa kiran sallah a ta ɓangaren juma'a an samu saɓani. Akwai masallatan da za ka samu ba su karɓi wannan tsari na Sayyidina Usman ba, kiran sallah ɗaya ake. Kuma ina ga yanzu ko masallatan izala duk haka ake, ko kiran sallah ɗaya ake. Amma idan ka je masallatan yan ɗariƙu kuma za ka samu kiran sallah biyu ake. Mun gane? To wannan su yan ɗariƙu sun yi riko da fahimtar Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Su kuma a mutanen ɓangaren izala suna ganin cewa ba za a yi ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. A wannan ɓangaren ba wani mai laifi. Sayyidina Usman ba a ce wajibi ne dole idan ya yi abu sai ka yi ba, kana da zaɓi. Tun daga wannan malamin da muke karanta littafinsa, shi wannan malamin ba ɗan izala ba ne, yana daga cikin malaman 'yan ɗariƙu. Tunda za mu samu mafi yawan littattafan fiƙihun nan za ka samu malaman ɗariƙu su suka yi su. Yanzu wannan littafin da yake gabana, Al-Muqaddimatul Iziyya lil Jama'atul Azhariyya, malamin da yayi ta malami ne ɗan ɗariƙa wanda yana ɗariƙa, sunan ɗariƙarsa shi ba ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ba Ƙadiriya ba ne, shi ɗariƙar Shazaliya yake, ɗariƙar Abul Hasani Shazali, wanda Abul Hasani Shazali a yau shi mai ɗariƙar rasuwarsa ta ɗora wa shekara 700. Da ɗanɗan malami da aka samu mawallafin littafin Ashmawi, shi kuma ɗan ɗariƙar Rufa'iyya, ɗan ɗariƙar Rufa'iyya, shi ma wannan ce ɗariƙarsa. Shi kuma wanda ya wallafa littafin Akhdari ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Kama wannan ɗariƙu ɗin da yawan mutane idan an ce wani ɗan ɗariƙa kaza ne, Sai su dinga ga kaman ita wato ɗariƙa kishiya ce ta musuluncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wannan shi ne rashin fahimta babba da ake samu game da ɗariƙa. Idan aka ce an samu mutum yana ɗariƙa, ba komai ne ma'anar ɗariƙa ba illa ana nufin wasu wurdai da ake amfani da su don gyaran zuciya, wasu wurdai da ake amfani da su don gyaran zuciya. Wannan wurdan su ne su salatin Annabi, la ilaha illallahu, istighfari. Sai a ce kana yi irin na malam wani. Idan a ce kana yi irin na malam wani, sai a ce to kana yin ɗariƙarsa. Me ma'anar ɗariƙarsa? Hanya irin tasa. Yanzu da aka ce misali mu muna ɗariƙar Tijaniya, me ake nufi? Ana nufin akwai auradu, istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah da Shehu Ahmad Tijani yake yi, wasu adadi da safe, wani adadi da yamma, wani adadi da daddare. Mu ma muna yin irin nasa. Tare da mun yi wannan salati da istighfari da la ilaha illallah, shi za a kai wa ladan? Ba shi za a kai wa ba, mu ne za a kankare mana zunubanmu. Amma ne muna yi irin nasa. To da yawan wanda ba su da ganewa da wannan ɓangare sai su ci an zo da wata bid'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san da ita ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san istighfari ba, ko bai san salati gare shi ba, ko bai san la ilaha illallah ba? Ya san su. Mutum a zamaninsa za ka samu manzon Allah ya ba da ɗariƙa a sahabbai daban-daban. Irin na Fatima alaihi salam, akwai ɗariƙar da manzon Allah ya bata. Irin Abdullahi ɗan Amru ɗan As, akwai ɗariƙar da manzon Allah ya bashi. Irin su Sayyidina Usman, su Sayyidina Abubakar, da yawa akwai ɗariƙar da manzon Allah ya ba su. Kawai in an ce ɗariƙa ne ake nufi? Wani aiki da za ka ɗauka bayan aikinka na farilla domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare ma zunubanka, ka ƙara samun kusanci da shi. Wannan shi ake nufi da ɗariƙa. Ba wani abu ne sabo da ake zuwa da shi manzan Allah bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, tabi'u tabi'ina ba su san shi ba. Wannan kuma hadisi ya tabbatar mana: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basaruhu allazi yubsiru bihi, wa yaduhu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi alaiha. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana da cewa in kana neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɗauki wani aiki na ibada bayan na farillarka, ka riƙe, ka dinga yin wannan aiki domin ya ƙara kusanta ka da Ubangiji mahaliccinka.
Na'am.
Wannan kuma za mu ga tun sahabban manzon Allah suna raye suna irin wannan ƙoƙari 100% Bayan aikin farilla kaga mutum yana wani ƙoƙari na nafila. Wanda kamar yadda muka faɗa, da yawa suna ɗaukan wai a ɗariƙa ta keɓanta da iya wannan salatin annabin, la ilaha illallah, istighfari. A'a, akwai masu ɗariƙa ƙur'aniyya, wanda da yawan masu karatun alƙur'anin yanzu haka wasu ba su san meye dalilin da yasa aka ɗaɗɗaga sumuni a cikin ƙur'ani ba, ba su san me yasa aka yi nusu, ba su san me yasa aka yi rubu, sudusu, dukka ba su san dalili ba. Kuma dalilin shine Masu ɗariƙa ƙur'aniya, malaminka ya ɗauka kullum zai karanta 1/8 na sumuni, a na zai karanta 1/8 na izu. Ai Alƙur'ani yana da izu 60 ba? To tunda Alƙur'ani yana da izu 60, sai ka samu wani daga cikin malamai sai ya ce shi kuma ya ɗora wa kansa, saboda neman kusanci da Allah, zai kasa izin Alƙur'ani, izu ɗaya zai kasa shi kashi takwas. A kullum zai karanta kashi ɗaya bayan wanda yake karantawa a cikin sallarsa. Sai ya bi ya yi alamomi a cikin ƙur'aninsa da yake karantawa. Kullum in ya ɗauka, daga ya zo kan alaman nan ya gama ɗariƙarsa. Ɗalibansa sai su ɗau irin wannan aiki, sai a ce suna ɗariƙa ƙur'aniya. Akwai wanda shi kuma ya ɗauka zai kasa izu ɗayan Alƙur'ani gida huɗu, ma'ana ninkin na wancan mai sumuni kenan, zai dinga yin sumuni bibbiyu. Shi ma ɗalibansa idan sun ga malaminsu yana kasa izu gida huɗu, kullum ya yi kashi ɗaya, sai su ɗauka, sai a ce to wannan yana yin a idan sun riƙe irin aikinsa suna yi, kullum za su karanta ɗayan hudun izu, ɗaya bisa hudun izu. To sai a ce suna karanta sumuni bibbiyu, sai a ce to suna ɗariƙa irin ta malamin su malam wani. Akwai wanda kuma sun ɗau nisu, nusu ɗin nan daga nisfu ne, nisfu ma'ana rabin izu. To za su dinga karanta, malaminsu ya ɗauka kullum shi a tsarinsa, saboda malamin Alƙur'ani ne, zai dinga karanta rabin izu izu. Don haka sai ya yi alama a Alƙur'anin da yake hannunsa cewa zai dinga ɗaukan rabin izu kullum yana yi. Wannan ibada ce da yake gabatarwa don ta ƙara masa kusanci da Allah bayan Alƙur'anin da yake karantawa a cikin sallah. To wannan idan an samu haka, sai a ce wannan yana ɗariƙa ƙur'aniya. Karanta Alƙur'ani laifi ne? Shine ma babbar hanyar kusanci da Allah. To tunda shine babbar hanyar kusanci da Allah, ya ɗauka yana yi, ɗalibansa su ma idan suka zo suka ga malam yana yi, ai aikin ibada ne, ba aikin laifi ba ne, balantana mu ga laifin malam yana yi, su ma sai su ɗauka. Kowa dukkan sun ɗauka kullum za su yi rabin izu na Alƙur'ani ibada ta abudan lillahi, don neman kusanci da Allah, wannan ibada su ci. Kai yadda za ka ɗau salatin Annabi kai ta yi, to su kuma bayan sun yi salatin Annabin za su haɗa da rabin izu na Alƙur'ani. Idan ɗalibansa suka ɗauka, sai a ce suna ɗariƙa ƙur'aniya. Mun gane? Yanzu misali, a ga Alhaji Shehu mai kaji a gefen. Misali, sunan Shehu asali sunan Shehu ai Usmanu ne ba? To idan har wannan Alhaji Shehu da ke tare da mu yanzu, a ce malami ne da yake da almajirai da yawa, sai yake ɗaukan wannan rabin izin kullum yana karantawa. Idan ɗalibansa suka ɗauka, ɗalibansu suka gani abun su, su ma ɗaliban wa'incan suka gani, don haka sai abin ya watsa a duniya. Domin yanzu malami ɗaya yana iya karaɗe nahiya gaba ɗaya. Ku ɗauki misali, a ce kai malami ne, sai ka koyar da mutum 20 a gabanka, wadda kun san malami a farkon fara koyarwarsa zuwa ƙarewa, a bai koyar ba, in malami ne babba, wallahi a bai koyar ba zai koyar da ɗalibai sama da 1000. Wannan irin malamai ba da ke zuwa, ake zuwa gabansu da littafi a ɗau karatu kenan. In ka haɗa da irin muku malaman Islamiyya, rana ɗaya ajin ƙwaya ɗaya mutum 100, nan ajin ƙwaya ɗaya mutum 100, nan ajin ƙwaya ɗaya mutum 50. Idan aka samu shekara 10, ɗaliban da za ka koyar Allah ne san yawan su kawai. Mun gane? To idan har aka ce ɗaliban sun ɗauki irin wannan tsari na shi Alhaji Shehu suna yi, Sai a ce to sun ɗauki ɗariƙa Usmaniya, ba sunansa Usman ba, to sai a yi wa wannan aiki nasu na karanta rabin izu izu kullum, sai a masa suna da sunansa. Mun gane? Sai a ce ɗariƙa Usmaniya daga shi mafarin Usmanu. Wannan shine kuke ji sai a ce ɗariƙa Tijjaniya. Me ma'anar abin? Wai suna aiki irin na Shehu Tijjani. Mun gane? Sai a ce ɗariƙa Ƙadiriya. Me ma'anarta? Suna aiki irin na Malam Abdulkadir Jilani. Mun gane? Idan shi yanzu Alhaji Shehu yana yi, su ma suna yi. Mun gane? To ɗaliban sai a su sa wa wannan aikin nasu suna aiki irin na malaminmu Usman. Idan tafiya ta tafiya, sai sunan aikin da duk wanda ya zo zai fara, sai idan ya fara ko aka mar izini ya fara, sai a ce to yana ɗariƙa Usmaniya daga sunan shi wannan mafarin aikin Usmanu. To wannan fa shine aikin gaba ɗaya. Ba wani abu ake nufi da ɗariƙa ba illa wai kana yi irin na wani, kana yi irin na wani, sai a sa wa abun suna da sunan wanda ya fara. Kuma alhamdulillah, masha Allah, wa'annan malaman da ake cewa suna da ɗariƙa, ɗariƙar wani, ɗariƙar wani, kowaye mafi yawansu irin Shehu Abdulkadir Jilani, irin Shehu Ahmad Tijani, idan ka bi su za ka samu jikanin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yan Fa'ima da Imamu Ali alaihi salam. To kun ga ko da wasa dai ka san, ko da ba ko a aikace ka san jinin Annabi Muhammadu ba su gaji wasa, ma'aikatan gaske ne don neman kusanci da Allah. To wannan kai tsaye idan mun duba za mu ga wannan tsari tsari ne mai kyau, tsari ne wanda idan har ka riƙe shi za ka ƙara samun kusanci da Allah, kuma kai da kake yi kai Allah zai ba wa lada. Illa shi wanda ya fara, in ma za a ba shi ladan, kai ba za a hana ka ba, sai dai a ba shi lada irin yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man dalla ala alkhairi falahu mislu ajri fa'ilihi la yanqusu a ajruhum la yanqusu ba'dhum min ajri ba'dhin shay'a. Cewa wanda ya fara wani aikin alheri sai jama'a suka yi koyi da shi, to in Allah ya yarda za a dinga ba shi lada, kuma duk wanda ya yi koyi da shi za a dinga ba shi irin wannan lada. Ku ɗauki misali, a ce a ba dan riya ba, dama an sani. Misali Alhaji Sani mai kemis da yake fente masallacin nan, ai ba masallacin nan ba ne, mu ma ya biya an fente mana rumfar mu ta Darul Fikir. Ga Malam Dari shi ya fente. Yana yin irin wannan aiki, a ce sai wani mai kuɗi ma ya ga a wannan aikin alherin da yake, a siyo fenti a biya a fente masallaci a gyara ɗakin Allah, ai ni ma ina da dama da zan iya fente masallaci ɗaya ko biyu, abokina Alhaji wane yana yi, sai shi ma ya ɗauka sai yake. Mun gane? To idan aka ce ya ɗauka yana yi, wa ya ga yana yi? Alhaji Sani ya ga yana yi, shi ma ya ɗauka ko? To in Allah ya yarda, duk randa jama'a masu fente masallaci suke ƙara ƙaruwa, suna ɗiban kuɗaɗensu suna bayarwa ana gyara ɗakin Allah, to zai zama yana da kamasho nasu na sun ga yana yi suke. Mun gane? To wannan duk lokacin da ya zama aikin alheri ana yin sa, to wanda ya fara Allah subhanahu wata'ala baya mantawa da shi. Haka ka kaddara idan sabon Allah ne ka fara, mutane suka yi koyi da kai, to fa ka sani Allah subhanahu wata'ala ba zai barka ba. Duk ran da mutane suka karu akan wannan sabon Allah, to sai an ƙara maka zunubi akan zunubinka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan Annabi Adamu da ya fara yin kisan kai, duk ran da aka yi kisan kai, duk ran da aka yi kisan kai, sai an ba shi sakamako Na wannan aikin kisan kai da ya fara a duniya. Wa kuma ya san adadin ran da za a adadin kisan kai da aka yi? Wa kuma ya san ran da za a daina kisan kai? Babu. Ga shi yasa aikin alheri yana da daɗi ka fara shi, aikin sharri kuma ka yi ƙoƙari ka nisance shi don Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Don haka fahimtar malamai ta rabu gida biyu. Wasu suna ga cewa sallar juma'a a mata kiran sallah biyu, masha Allah, ya yi an yi koyi da Sayyidina Usman saboda ƙara faɗakar da mutane lokacin sallah. Wasu kuma suna ga tunda Annabi Muhammadu bai yi ba, bai kuma ce a yi ba, kar ai. Shi kuma Sayyidina Usman iya cikin wanda Annabi ya ce ai koyi da aikin irinsa domin ba zai yi kuskure ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu yarda. Ya ce mana a za a yi wa sallar asuba kira biyu kafin bullowar alfijir, kafin bullowar alfijir. Sannan kuma a suma yu'azzanu laha saniyan, sai kuma a yi mata kiran sallah na biyu inda da holin wakati, a yayin shiga lokaci, yayin da ake ga lokacin sallar ya kawo kai, ta daidai wannan lokaci ita ba sai a ƙara mata kiran sallah na biyu ce. Wannan idan an yi haka, masha Allahu, haka yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yustahabbu lil munfaridi, malam ya ce an so ga mai sallah shi kadai, idza kana musafiran, idan ya kasance yana kan hanyar bulaguro, an yu'azzina, a yayi kiran sallah, li hadisi Abi Sa'id, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Ma'ana kai ma kai ɗaya idan za ka yi sallah, abin da ake buri ka zama idan ba a masallaci ba ne ka zo ka samu an idar da sallah baka, ko ka samu an yi sallah an idar za ka yi taka, ko kuma ka zo ka riska ba ka samu ba, sallah ne ta tsere maka. Idan a wani guri ne inda ba mutane a area sai kai ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so a yi kiran sallah, kai ɗayan da za ka yi sallar kai kiran sallah. Shi ne abin da yanzu malamin da yake faɗa mana, ana so kai kiran sallah. Me yasa? Malam ya ce saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda hadisin Abi Sa'id al-Khudri an rawaito shi. Abi Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, ashe Abi Sa'id al-Khudri, inni araka tuhibbul ganama wal badiya. Manzon Allah ya ce wa Abi Sa'id al-Khudri, na ganka kai mutum ne mai son kiwon dabbobi, kuma kai mutum ne mai son zama a bayan gari ba a cikin gari ba, kai mutum ne mai son zama a ƙauye, irin bayan gari inda idan dabbobinka sun yi yawa kake komawa. Mun san ai wanda dabbobinsa suka yi yawa suka fi ƙarfin ya sa su ya dinga ba su dusa, dole sai ya haɗa da bayan gari inda akwai ciyawu ya dinga zuwa yana ciwo. A lokacin da haka ta faru, Annabi ya ce masa, na ga mutum ne kai mai son kiwo. Fa iza kunta fi ghanamika, Annabi ya ce in ka kasance a cikin dabbobinka da kake kiwo, aw badiyatuka, ko kana bayan gari irin wani ƙauye-ƙauye haka da kake zanne, manzon Allah ya ce fa azanta bis salati, kai kiran sallah idan za ka yi sallah. Farfa sautaka bin nida'i, manzon Allah ya ce ka ɗaga muryarka da kiran sallah ɗin. Me fa'idar haka kiran sallah a halin kai ɗaya ne za ka yi sallah? Shin kana gayyato jama'a ne su zo su yi sallah tare da kai? Tare da kasan area da kake zannan duk gonakai ne da bishiyoyi? Ba wani abin da sai ya zo ya yi sallah tare da kai a zahiri? Sai a ya ce mana Dalilin kuwa, annabi ya ce fa innahu la yasma'u mada sautal mu'azzini, domin ba wani abu da zai ji miƙewar muryar mai kiran sallah, jinnun aljani ne, wala insun ko mutum ne, illa a wala shay'a. Annabi ya ce ko ma menene, ko ba mutum ba, ko ba aljani ba, ko da bishiyoyin da suke kewaye da kai, sauran halittun Allah da ba mutum ba. In mutum ne ya ji zai yi shaida, in har aljani ne ya ji zai yi shaida a gaban Allah ka yi sallah. Sannan kuma ko da kuwa wani abu ne wanda ba mutum ba, ba aljani ba, kenan ya zama sa'irun nabat wal jama'a, sauran abubuwa da suke tsirowa da kuma sandararrun abubuwa irin bishi'a, irin su duwatsu. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zai je miƙewar muryar mai kiran sallah ila shahida lahu yawmal qiyamati, face sai ya yi wa mai wannan sallah shaida a ranar tashin alƙiyama cewa ya yi sallah a rana kaza a daidai lokaci kaza. Don haka wannan hikimar da take cikin yin shaida ga shi wanda ya yi sallah, ba Allah zai manta ba ne, Allah ba zai manta ba, Allah yana sane. Mun gane? Allah ba zai manta ba, Allah yana sane. Amma shaida gare shi da bishiyoyi za su zo su masa yayi ibada, da aljanu za su zo su yi masa shaida yayi ibada, da duwatsu za su zo su masa shaida yayi ibada, da akuyoyin da yake tare da su za su zo su yi shaida yayi sallah, da kuma aljanu ko mutane wanda Allah ya sa suna kusa lokacin da ya kiran sallah suka jiyo muryar, za su zo su ma shaida, ba dan Allah zai manta ba, sai dan ƙara nuna matsayinsa da darajarsa da muƙaminsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, cewa gashi yana gefe baya cikin jama'a, amma ya ɗaga murya ya sanar da zai yi sallah. Don haka wannan al'amari ne babba. Idan har Allah ya taimake ka kana aikin mota ko wani abu, sai ka tsinci kanka a halin ka je za ka yi sallah, to ana so ka ɗaga murya ka yi sallah. Wannan ɗaga murya ka yi sallar akwai alkhairi mai girman gaske. Fasali ya ƙare, sai kuma faɗakarwa. Malam ya ce mana tambihun, faɗakarwa. Wal yahdhari al mu'azzinu min maddi ba'i akbar. Malam ya ce mana wannan faɗakarwa ce ga masu kiran sallah. Mai kiran sallah idan zai yi kiran sallah ya kiyaye a wajen ba'un ɗin nan kada ya yi madda. Kun san akwai wanda in sun zo za su yi kiran sallah sai ka ji mutum ya ce Allahu Akbar bar, wani an hana, ba a yi. Don haka mutum ya kiyaye kar ya zo gurin Allahu Akbar. Kun ga yadda ake yi Allahu Akbar, ma ka ce Allahu Akbar, wannan lahani ne, illa ce, batawa ne ga kiran sallah. Kun san ai shi ne kullun dagar da ake yi da mutane. Sai ka ji mutum yana kiran sallar ma sai an koya mu, ina musulmi kiran sallar ma sai an koya mu, kawai tunda na ji ana yayi zan zo ne. Sai ka ji ya zo yana taɓarna a cikin kiran sallar, sai ya ga ba mamaki ana yana kiran sallar ana kaɗa kai, sai ya tsammaci ƙoƙarinsa ake gani, bai san kusakuransa ake ji suka yawa. Ke ta ai kusan wanda bai sani ba, akwai abin da in yana yi yana ɓarna sai ya dinga ga kamar in ya ga ana yi kamar wani birgewa ne gare shi, bai san illa ba.
Wa ashhadu, da wajen ashhadu ɗin nan, kun ga ai in an zo ashhadu Allah ilaha illallah, abin da ake cewa ke. Amma da ka zo kana ashhadu, to wai tambaya kake yanzu ka shaida Allah ne? Kana tambayar mutane ko ka yarda da Allah Allah ne? Tambaya kake. Mun gane? To kun ga wannan lahani ne a cikin kiran sallah, wanda da yawan mutane mutum sai ya zo ya ta ganin yana gwaninta kwanan ɓarna yake. Ashhadu, a'a, ashhadu Allah, haka yake. Wannan shi wal jalala, da kuma lafazin girmama Allah wajen Allahu ɗin nan ka ce Allahu akbar, kana wannan ɓata kiran sallar kake. Wai tambaya kake, shin Allah yana da girma? Allah yana da girma? To kai da ka zo ka tabbatar da Allah yana da girma kuma ka zo kana ɓatawa, ai kun ga matsala ne. Don haka wannan kusakurai ne da masu kiran sallah da wanda ma ba masu kiran sallar ba ya kamata su ji. Don wanda baya tsammanin zai yi kiran sallah, wata rana sai kaga kiran sallar ya faɗo ta kansa. Da yawa za ku ga ana samun irin wannan, mutum baya ma mai da hankali ana kiran sallah ya lura yadda ake. Wata rana daga an rasa ladan sai a ce wani zo ka kira mana sallah. Ya gaji mutum yana taɓarna a cikin kiran sallah.